Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Labarin liman mai mage wanda ya ɗauki hankalin duniya. Ɗaya daga cikin limaman Algeria yana cikin gabatar da sallar tarawihi, mage ta rugo da gudu ta taka hannunsa tap tap, ta hau kan kafaɗarsa, sannan ta sumbaci kumatunsa da ma bakinsa, sannan ta sauka ta tafi abinta.
وإن أنتم إلا تخرصون. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله لهداكم أجمعين.
Wannan labari ya ɗauki hankalin duniya sosai ta yadda manya-manyan kafafen yaɗa labarai irin su BBC, hatta irin su CNN sun buga wannan labarin. Na san wasu za su ce me yasa bai magana akan wannan labarin ba. Amsar sananniya ce, kasancewa mun shagalta da wasu abubuwa da yawa a cikin watan Ramadana, labarai haka in ba wani abu masa wani abu ne wanda yake muhimmi ya taso ba, galiban ba mu fiye yin magana ba saboda mun shagaltu da abubuwa da yawa a cikin watan Ramadana. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana gamdakatar. Sai dai wannan labari yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da bai kamata a yi shiru a kansa ba. Kasancewar ta dalilin haka ya ɗauki hankalin waɗanda ba musulmai ba suna ta musulunta. Har na taɓa ganin wani da ya shiri akan abin cewa ainihin wato ko Kiristoci da Yahudawa da dama sun je suna bincike akan ayoyin da shi malamin yake karanta, waɗanda da yawa ba su san me ayoyin suke nufi ba, amma ta dalilin haka sun je suna bincike wai wani irin daɗi ne da wannan karatun Ƙur'anin, sannan wace irin ma'ana yake ƙunshe da shi da har mage ta je take saurara har ta kai ga daɗin wannan ƙira'a ya sa wannan mage ta ruga ta sumbaci wannan ƙari'i. Dabba ce ba mutum ba ce. Bayan sun saurari waɗannan wato ko tafsirin waɗannan ayoyi, da yawa sun musulunta, Allah ya rubuta musu shari'a a hannun wato ko wannan malami, ko mace ta dalilin wannan malami. Daga malamanmu na cikin gida, malamai da dama sun yi magana, amma a 'yan kwanakin nan Sheikh Kabiru Haruna Gombe tare da wato ko a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa su ne suka yi magana akan abin a wajen tafsiri a jiya, kuma suka faɗakar, suka wayar da kan mutane, inda suka nuna izza da tasirin addinin musulunci, yanda Allah yake ba wa musulunci nasara ba tare da takobi ba. A can Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da nasarorin da addinin musulunci ya samu galibi ya samu ne ta dalilin lumana da maslaha. A cewar malam, mafi yawan lokacin da ake zaune lafiya ma an fi shiga addinin musulunci akan lokacin da ake cikin tashin hankali. Ba shakka malam yayi gaskiya, domin mun ga yanda lokacin da fitintunin ta'addanci suka zo a Najeriya, aka samu wasu daga cikin waɗanda ba musulmai ba suke ba da musulunci domin ɓatawa musulunci suna ta'addanci yake yi. To sai dai gabanin gabatar muku da jawaban su malam, zan so in cike da To sai dai gabanin gabatar muku da jawaban su malam, zan so in fara da wani bidiyo da ya shahara shi ma a social media, inda ga wani mutum sanye da shiga makamancin shigar wannan limami, yana da gemu da saje da kasumba, fuskarsa ta yi kama da ta wancan limami. Wasu suna cewa liman ɗin ne bayan ya yi sallah ko kuma yakan yi sallah, amma kuma hakan bai hana shi holewa ba. Ma'ana wani bidiyon sa ne aka fito da shi tare da wata budurwa suna yin rawa. Haka dai ake ta faɗi a social media.
يوم بركة يعني بالاطلاله نتاعك، لأن يعني مبادرة ما شاء الله. تفضل قلنا كلمة بهذه المناسبة شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا على كل عاجز عن التعبير مع هذا الحفل المبارك والبهيج، مع هذا الأولاد وهذا الآباء، مع شيخنا الفاضل الشيخ عبد الوهاب اللي رحب بنا أحسن ترحاب، إمام هذا المسجد. فأنا شاكر جزيل الشكر لأهل الحمدية، واليوم نحن نعيش عرس.
وبارك الله فيكم وربي يوفقكم إن شاء الله. ربي يحفظكم إن شاء الله.
أحبكم الله.
To magana ta gaskiya, duk mai hankali idan ya duba waɗannan hotunan guda biyu zai ga cewa ba haka ba ne, kama ce kawai. In ba ku manta ba, kwanaki an taɓa fito da wani bidiyo wani mutum yana rawa mai kama da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Yanayin sa gilas ɗin, murmushin, ta ko ina zaka iya zaton Malam Aminu Ibrahim Daurawa ne. Amma idan ka haɗa su guri guda za ka gane cewa wancan daban, wannan daban. Saboda a wannan lokacin na social media, idan ka ɗaga wani mutum sama, to zai wahala a rasa wani wanda ya san mai kama da shi. Idan aka samu ci sa'a wani mutumin banza ya samu wanda ya kama da wannan malamin, yana iya haɗa irin wannan bidiyo ɗin. Da haka wannan mutumin ba shi ba ne ba. Wani ma ya yi tafsiri cewa wannan mai rawa ɗan Misira ne, shi kuma wancan ɗan Algeria ne. Kasancewar Ainihin wato akan bambance mutane a wani lokacin ta launin fatar su, wani lokacin ta yaran su, wani lokacin ma shiga takan bambanta mutane, duk da yake waɗannan shigar iri ɗaya ce. To amma dai wanda ya tona asiri daga cikin masu martani, na ga wanda ya bambance tsakanin ƙasashen malaman mutanen guda biyu. Wannan shagalalle da yake rawa ba shine wannan malami ba. Na kawo wannan ne domin ya zama faɗakar da mutane, duk da yake abin ya trending. Wataƙila maƙiyan addinin Musulunci, saboda ta dalilin wannan qadiyya ana ta musulunta, sai suka taso da wannan bidiyo, ko kuma da aka yayi kama da shi aka sa ya shiga irin tasa domin a bata masa suna, dan a rage tasirin yaduwar wannan bidiyo nasa, wanda ta dalilin sa dubban waɗannan musulmi ba suke karɓar addinin Musulunci. To bari yanzu kuma kai tsaye mu fara da jawabin Sheikh Kabiru Haruna Gombe game da wannan batu. Daga baya sai mu biyo baya da karatun ba jawabi na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a tare da juna.
Fiye da ana mai yaƙi. Ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya ita ce ƙasar Indonesia. Ƙasar Indonesia sun fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya. A tarihi ba taɓa yaƙi a ƙasar ba. Ba taɓa mai ba yaƙi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sulhu Hudaybiya da kafiran Makka, a shekara ɗaya waɗanda suka musulunta sun fi waɗanda adadin waɗanda suka musulunta a shekara 10. Saboda an zauna mai lafiya. Ya zo nan wa'azin da muke da fada ake yi a garin zamu yi kenan, ba za a samu yada Islam ba sai ana zaman lafiya. Shi kuma Allah yana da hanyoyinsu da yawa da zai yada musulunci. Ku ga abin da ya faru a Aljazair, ga yanan ko ina kafafen yada labarai. Mage ta jawo sanadiyar musuluntar dubban mutane. Mage a Aljazair. Ko yau ɗin nan sai da na kalli clip ɗin ya kai sau biyu ko sau uku saboda wani irin farin ciki da nake ji a cikin zuciyata. Limami yana limancin sallar tarawih, yana zuba ƙira'a. Mage da ta ji daɗin ƙira'a kawai sai ta shigo cikin masallaci da ƙira'a ta ratsa ta. Kawai da ta shigo sai ta fara zagaye liman, ta ɗan kama rigar shi ta nan, ta ɗan kama ta nan. Liman zuba tilawa yake. Kai mage da tilawa ta ratsa ta, ta ratsa ta, sai ta ga daga can ƙasa bai yi ba. Da ta daka tsalle sai jikin hannun liman nan ya ɗora dama akan hagu. Liman yana jin mage ta dako ta tsallako. To limamin Ahlus sunna ne, ba dan bid'a ba ne. Yo limamin bid'a mage ta yi tsalle ta hawo kafaɗa sa ana sallah, sanda zai yi ihu ya wurgar da ita ya ce billahi lazi an yi mana jifa a masallacin nan. Sai ce jifa sa kai, sai ce aiko ta akai. Ita limamin bid'a ne. To amma limamin me? Limamin sunna ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah yayi sujada, yaro ƙarami ya rarrafe zo ya haye wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron yayi ta wasan sa akan wuyan annabi. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujada ba sai da yaron ya gaji da wasa ya sauka da kanshi. Wani sahabi ya ce muka jira muka jira, kai na jini ba zan iya daurewa ba, ya ce na daga kaina na leko, na ga sujada ta ki ta gare, kawai sai daga wani yaro ne ya fayi wuyan manzon Allah yana wasa. Amma saboda ƙaunar yara ƙanana da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ture yaron ko ya sauke shi ba, sai da yaron ya gaji ya sauka sannan ya dago da garku. Bayan ya gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sa'a dokin naka ba mai tutsu ba ne. To da wuyan limamin bid'a ya hau da ya ga doki mai tutsu a ranar. Wallahi wannan limami da kuliyar nan ta dako ta hau kan abu da dishi, kawai yana ci gaba da karatunsa, ko leƙawa ya kalle ta bai ba, sai daga ɗaya hannunsa sai ɗora a kanta, sai ya zama tana tsakanin hannayensa guda biyu, yana kamar yana shafa ta, tilawa yake zubawa malam, tilawa yake zubawa. Mage daga nan sai ta sake ƙara tsalle, kawai sai ta hau kan kafaɗar shi. Da ta hau kan kafaɗar shi, ita ma magen sai ta juya sai ta kalli alƙibla. Wallahi sai ta juya ta kalli alƙibla. Liman tilawarsa kawai yake. Bayan ta kalli alƙibla ta sha ƙira'a, sai ta yi wa limamin kiss a kumatu. Yanzu wannan kiss ana kiran shi golden kiss. Sau biyu tana sumbantarsa, kyamara tana ɗauka, ana sallah. Ba wanda ya san haka zai faru. Bayan ta masa kiss sau biyu, ta gwada masa ta yaba da wannan karatun Ƙur'ani, ta yaba da Ƙur'anin da ta ji, sai ta dirko. Tana dirkowa sai ta zagaya cikin sahu ta tafi abinta.
Wannan abu da ake covering, sai Turawan duniya suka gani. A cikin gajeren lokaci, sama da mutum biliyan sai da suka kalli wannan clip ɗin. Kamin a kwana ɗaya zuwa na biyu, sama da mutum biliyan 1.5 sun kalla. Kamin a kwana na biyu zuwa uku, sama da biliyan 3 sun karɓa. Ya zuwa yanzu, banda Allah, babu wanda ya san adadin waɗanda suka kalli wannan clip a duniya. Turawa da da ake bata musu musulunci, ana cewa addinin marasa imani ne, marasa tausayi, addinin 'yan ta'adda, suka ce wannan ba addinin 'yan ta'adda ba ne, addinin tausayi, addinin ƙauna. Liman yana sallah ya nuna wa kuliya ƙauna da tausayi. Kai, wannan addinin gaskiya ne. Arnan da suka karɓi kalmar shahada a cikin Ramadan ɗin nan, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu a duniya. Da me Allah ya amfani? Da mage ya musulunta da arnan duniya dubbai, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Kenan addinin mu ba addinin banna ba ne, amma ya yadda mu kare kanmu wa.
Kun ga wani abu da ya faru kwanan nan ake ta nuna a duniya, har aka ce mutum sama da biliyan 1 da miliyan 300 sun kalla. Wata mage da ta yi tsaraf ta hau kan kafaɗar wani limami yana ba da sallah a ƙasar Algeria. A wannan shekarar ƙasashen Turai sun kashe biliyoyin kuɗi na dola da na sterling pound domin a shirya fina-finai da za su ɓata sunan musulunci. A nuna mutum ya shigo masallaci ya yi kabbara ya yanka mutane, kuma ga gemu, ya kabbara yanka mutum don a ɓata sunan musulunci. Kun sa ko ta katuwar guguwa tana nan ta taso ta wasu ilmaniyun wanda ma ba su yadda akwai Allah ba. Suna nan suna bin manyan makarantu da jami'o'i da manyan colleges, suna cusa ma yara cewa Allah ma babu shi. Kai kana nan kana rigima a cikin gida, wasu gaba ɗaya ma gaba ɗaya addinin suke so su rushe baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa da mage irusa wannan shirin gabaki ɗaya. Da mage a cikin minti ɗaya mage ta rusa duk shirin nan. Duk fim ɗin nan da aka da kuɗin nan da aka kashe, mage ta rushe shi a minti ɗaya. Suna addinin musulunci ba tausayi, ba rahama, ba jin kai, ba zaman lafiya, dukan mata ake, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi, duk sun ɓata mu a duniya saboda suka mallaki kafin yaɗa labarai. Sai liman yana sallah, duniya tana kallo, sai mage ta zo ɗarab ɗarab ta hau kan hannun liman. Liman ya shafa, ko buɗe idansa bai, wasu ma sun ɗauka makaho ne, idan idansa kawai tadabburi yake a cikin ayoyi. Ya shafa ya ji mage ce, ya shafa ya ji mage ce, maimakon ya hankaɗe ta ko ya ture ta ko ya bige ta ko ya balda ita, sai ya rungume ta, ya ɗaga ta ta hau kan kafaɗarsa. Malam, sai mage ta wa liman kiss a nan, ta yi masa kiss a nan, sannan ta sauka. Wannan abin gabaki ɗaya sai ya share duk abin da aka shirya wa musulunci. Yanzu ɗaruruwan mutane da miliyoyi suna ta shiga addinin musulunci. Suka ce a ce sharri ake wa addinin nan. Ga limami da gemu irin wanda kuke cewa 'yan ta'adda yana ba da sallah. Wasu kuma suka dinga bin ayoyin da limamin yake karanta, wasu ba su taɓa jin Ƙur'ani ba a rayuwarsu, amma saboda wannan CNN sun sa, BBC sun sa, duk kafafen yaɗa labaran nan manya na duniya sun saka wannan abun. Ɗan minti ɗayan nan da mage ta hau kan kafaɗan liman yana, wasu kuma suka dinga bin fassara ayar, wai me liman yake faɗa a wannan sauti nasa mai daɗi, har ya ja hankalin mage ta zo ta hau kan liman, ta je kan kafaɗan liman, ta saurari karatun liman, ta wa liman kiss, ta sauka. Mage, malam, sai hankalin duniya ga baki ɗaya koma kan mage. Over 1 billion point 3 suka kalli wannan clip ɗin na minti ɗaya da wannan abin da ya faru. Ya canza tunanin duniya, malam. Shi yasa in Allah yana son, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ce sai na nuna musu aya. Walillahi junudus samawati wal ard. Masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da annabi, masu yaƙi da musulunci, masu yin katun su zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, su zagi musulunci, Allah duk ya rushe wannan a cikin minti ɗaya. Addinin da kuke cewa bai da tausayi, ga alamar tausayi, ga alamar rahama. Wanda kuke cewa masu addini ba su da mutunci, ba su da tausayi, ga mage ta nuna muku ƙarya ne. Ƙur'anin da kuke cewa ka a saurare shi, mage ta nuna muku ita ma ta ji ta gamsu. To wannan kaɗai shi yasa ka ƙyala Allah. Duk abin da aka shirya musulunci na makirci, Allah sai ya rushe shi a sakan ɗaya.
Allahu akbar. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Ba shakka wannan aya ce daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wataala, musamman yanda Allah ya sa abin karbuwa, domin da Allah ya so sai wata shubha ta fito fili ko a ce ai dama magensa ce ya saba da ita, duk wannan shubha babu ita. Ga dukkan alamu shi ma bai san magen waye ba. Allah ne ya sa haka ta faru domin ya nuna ikonsa da gaskiyar addininsa, ya fito da abin ta wannan sura din. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki musulunci da musulmai, ya kare kafirci da kafirai. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.